Biyu gefen maza, wanda ya na biyat, Alkasim Hassan daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum da maki 98.33.
98.
Amma ya an kai haka?
Na biyu kuma? Hanya.
Na'am. To, wannan tsarin masu typing ɗin sun yi typing ɗin shi kamar yadda ake karantawa, sai suka fara sa na biyar har zuwa wanda na ɗaya a ƙasa. To, sun saba ga wada na sani. Shi yasa saboda na ce muku ban karanta shi ba. Nan wurin aka bani shi na buɗan shi. To, wanda ya zo dai na biyar ga wannan mataki shine Amir Hassan Aliyu daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da maki 96.52.
Yawwa.
Sannan wanda ya zo na huɗu ga wannan matsayi shine Abdulmalik Sulaiman Mai Nasara daga ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da maki 96.92, shi ya zo na huɗu. Wanda ya zo na uku shine Abdulhakim Umar daga ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu da maki 97.42. Wanda ya zo na huɗu shine Ismail Al-Aflahu daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da maki 97.82. Wanda ya zo na farko, wanda ni karanta ɗazu, Alƙasim Hassan daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum da maki 98.33, shi ya zo na ɗaya. Sai hizib 10, wanda ya zo na biyar ga wannan mataki shine Bashiru Siraju daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum da maki 96. Wanda ya zo na huɗu, Nasiru Mansur daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da maki 96.6. Wanda ya zo na uku shine Abdul Jalal M. Aliyu daga ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara da maki 96.75. Sai wanda ya zo na huɗu, Hashimu Sadiq daga ƙaramar hukumar, wanda ya zo na biyu daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Hashimu Sadiq da maki 98.17. Sai wanda ya zo na ɗaya, Musa Ɗayyabu daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da maki 98.33, shi ya zo na ɗaya. Sai gefen hizib 10 amma tangimi, wanda alƙalin alƙalai ya yi bayani. To, wanda ya zo na biyar ga wannan mataki shine Uzairu Yusuf daga ƙaramar hukumar mulki ta Bakura da maki 80.42. Wanda ya zo na huɗu,